Yadda nake gaya maka, mu a gurinmu, ka sa abin da ake cewa ɗar ɗan ƙanƙani kaman kan farshe, wallahi ni kan ban ji shi ba. Dukan mu gaba ɗaya, duk wani masoyin Binani a Adamawa, muna kira a gare shi ya tabbatar da cewa Binani tana nan daram.
A makon da muke cikin nan, akwai da dama daga cikin 'yan siyasa nan jihar Adamawa da suke cewa jam'iyyar APC ta mutu, ba ta da sauran wani tasiri ko a nan gaba.
Madalla. Wanda ya ce maka jam'iyyar APC ta mutu, shi ya kashe ta. Amma muka abin da muka sani, jam'iyyar APC tana da tasiri, tunda tasirinta ne har yanzu ya hana wani motsi. Sai dai mu tafiyan da muke yi, maciji a ƙasa, sawu a ƙasa. In muka je Supreme Court aka ƙare, aka ba mu gaskiyanmu, to mun tabbatar da cewa an yi shari'a da adalci.
Supreme Court da kuke son zuwa, kuna tunanin cewa za su yanke hukunci saɓanin abun da waɗannan suka yi a baya ne?
So nawa aka yi haka kuma? So nawa aka yi? Gwamna nawa aka cikin aka yi mu? Ina zuwa, Supreme Court guda nawa ta cire?
Kuma dogara da kotu.
Waye?
Kuɗin.
Ka ji wani magana, mu dogara da kotu ba Allah ba. Mu abin da muke buƙata, Allah ya yi shari'an da ya dace akan al'umma Adama. Duk talakan Adama yana son makaranta.
Faɗa mana dama ya ce idan shi ji koken talakawa ana gaya miki.
Allah ba zai iya ba, da ya ji koke da ya sake itace.
Amma Alhaji Hussaini.
Nace da ya ji koke da ya sake itace, da ya ji koke kuma da ya sa an ɗauke mu mun je tare da security, an je makarantun da muke faɗa. Da ya ji koke da ya sake ruwa, ga mu ga kogi, ba mu da ruwa. Na farko dai, a matsayinka na wanda ke jarida, kaga wata abun da ake ce da ita idon mikiya. A maganan Binani ta sha kaye, wannan bai taso ba.
Me hujjanka na faɗin haka?
Madalla, dalilin da yasa na gaya maka, shari'a saɓanin hankali. Kuma idan ka duba, Binani ita ce gwarzuwar da tafi duk wanda ta tsaya takara da su a primaries.
Ya aka yi ta zama gwarzuwa?
Madalla, ai duk wanda ya riƙe matsayi banda mutum biyu, ba wanda ba gwarzo ba ne. Na farko akwai National Security Advisor, ya riƙe ya abun nan EFCC na kusan shekara 8. Akwai wanda ya gwamna shekara 4. Akwai wanda ya memba na reps shekara 8. Sannan ita senator take, ta yi reps shekara 4, tana senator na shekara 4. Ɗan kasuwa Otumba da kuma Wafari, shugaban sakataren jam'iyya, wannan sai ka ajiye su a gefe. Amma waɗannan manyan ɗin gaba ɗaya, mace ne fa ta zo ta kunyata su a idon duniya.
Idan kuna magana, wai watakila za a yi tunanin ku yi maganan abun da yake tafiya.
Yanzu ka tambaye ni, ina ka tambaye ɗaya ɗaya, ina abun da yasa nake ce maka, ka tambaye ni, ka ce me yasa na baka labari. Kar ka ce muna komawa baya. Na baka labari ne kaɗan daga cikin, ai na ce maka akwai ta zama gwarzo wurin kada waɗansu. To shi yasa ka tambaye. Ita gwarzuwa ɗin nan ta riga ta jajurta ne wurin taimakawa talaka da kyautatawa talaka. Yanzu da nake gaya maka, mu a gurinmu, ka sa abin da ake cewa ɗar ɗar ɗan ƙanƙani kaman kan farshe, wallahi ni kan ban ji shi ba.
Duk da
Dukan mu gaba ɗaya, duk wanda yake son Binani, don haka yasa na kira ku don ƙara musu ƙarfin gwiwa akan cewa wallahi insha Allah muna tare da nasara. Mu fa sai mun je kotun Allah ya isa, a wurin ne za mu gane inda gaskiya yake. Shari'u, tsaya ina zuwa, kai kakka yanke ni. Shari'u da yawa ya faru a Najeriya, ya faru da yawa a Najeriya, ya faru a Zamfara. A Zamfara ɗin nan ba su da kowa, gaba ɗaya APC ne ta ci, ko ɗaya ba su da shi. An je kotun tribunal ta tabbatar, an je kotun appeal ta tabbatar, amma da aka je Supreme Court, da yake alƙalai ne masu adalci, alƙalai ne wanda suka san abun da suke yi, lokaci ɗaya suka ɗauki abun suka kafe shi kaf, suka tattara gaba ɗaya, sai suka mayarwa PDP gaba ɗaya ma ba abun da suka rage.
Amma
Kaf abu sun mayarwa daga memba na House of Assembly, daga senator, daga reps, gaba ɗaya ba abun da Suka bar wa APC ko guda ɗaya. Ya tabbata, ina zuwa, ya faru a Zamfara, ya faru a Imo, ya faru a Enugu, daban-daban. Supreme Court ta yanke hukunci, ta tabbatar, ta mayar. Saboda haka ƙananan kotuna mu a gurinmu, da na appeal da na tribunal, mun sani in lokacin da duk muka tafi guri guda ɗaya, Allah yakan kawo mai gaskiya, Allah ya bashi gaskiyan shi.
Akwai masu ganin cewa sun an gaji da ire-iren waɗannan kiraye-kirayen naku, saboda wasu daga cikin kuma sun saduda, sun fito fili, sun barranta da wannan tafiya saboda sun ga babu ma gaskiya a ciki.
Kamar su waye? Wanda ya barrantan, kira min mutum ɗaya. Amma ni a gurina, a matsayina na Husaini da Hassan nawa muna tafiya guri ɗaya, ko da Husaini na muna tafiya guri ɗaya.
Yanzu ya tabbata ko biyu kuka rage kenan.
Ba mu bi ba, ina gaya maka, duk wani masoyin Binani a Adamawa, muna kira a gare shi ya tabbatar da cewa Binani tana nan daram.
A makon da muke cikin nan, akwai da dama daga cikin 'yan siyasa nan jihar Adamawa da suke cewa jam'iyyar APC ta mutu, ba ta da sauran wani tasiri ko a nan gaba.
Madalla. Wanda ya ce maka jam'iyyar APC ta mutu, shi ya kashe ta. Amma muka abin da muka sani, jam'iyyar APC tana da tasiri, tunda tasirinta ne har yanzu ya hana wani motsi. Saboda haka da ba ta da tasiri, da ba za a yi motsi ba. Tasirinta ne ya sa take da motsi har yanzu. Sai dai mu tafiyan da muke yi, maciji a ƙasa, sawu a ƙasa. In muka je Supreme Court aka ƙare, aka ba mu gaskiyanmu, to mun tabbatar da cewa an yi shari'a da adalci.
Anya.
In kuma duk abin na zuwa kai, ai ba za ka ce anya ba. Yanzu wanda ya faru a Zamfara kam, lokacin da ake ba duk gaba ɗayan PDP ma sun yi shiru ba.
Wataƙila Alhaji Hussaini, da waɗanne hujjoji kuka dogara da za ku gabatar a gaban Supreme Court ta baku nasara, baya ga abubuwan da kotu biyu suka yi?
To madalla, ai hujjojin da muke da shi ma shi yafi yawa.
Misali?
Madalla, na farko, abun da aka je aka yi declaration na danne mutane a gabatar da sakamako. Na biyu, abun da ya faru wanda ya tabbatar da cewa Binani fa ta ci zaɓen nan, ba faɗuwa ta yi ba. Na uku, kotu da aka je an gabatar, hatta duk abun da ya kamata a gabatar an gabatar da shi domin a tabbatar da cewa shari'a ta. In ka duba wannan, Professor Mahmud Yakub ya yi bayani a kanan nan akan magana, including ya yi magana Adamawa, abun da ya faru. Abun da nake so kai ka fahimta a gayyatanka da na yi, ina gayyatan ku ku gane cewa ina so in ƙara wa mutanen Binani mu ci gaba da haƙuri, sannan kuma mu ci gaba da addu'a. Wallahi nasara yana tare da mu. In ranar da aka yanke hukunci na Supreme Court aka yanke ba ta nan, ka dawo ka zo ka same ka sake min wannan tambaya.
Kafin mai nisa, watakila dai wadda kuke takama ya baku nasara shine tsohon dakataccen kwamishinan zaɓen jihar Adamawa, Barista Hudu Ari. Amma Barista Hudu Arin, bisa abin da ke wa kotu shine an gayyace shi sau takwas bai bayyana a gaban kotu ba. Ba ka gani watakila Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura abin da ya sa kan ɗaya har sau takwas Barista Hudu Ari bai bayyana a gaban kotu ba, watakila babban magana ne.
Wannan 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 ka kai ma Ka zama shaidan mutanen PDP da suka ce za su kawo mutum 15 a INEC, ya koma an zama daga 10 an koma 5, daga 5 an koma ba. Amma ina so ka ji a Ƙarya ne.
Bai faru abin da faɗa.
In ya faru, a ina ne? Bai ji kwanan ana magana cewa wai an yanke wa Binani ta biya tara. Kana nan fa a matsayin ka na ɗan jarida, shari'an da aka yi, an yi dismissing na case. Har yanzu dismiss na case kuma da zan an yi affirming wa wanda yake kan kujera. Har yanzu muna da ƙofar da za mu tafi ƙara na gaba, shine Supreme Court. Saboda hakan nan kaga idan wani ya gaya maka Hudu ya dawo, Hudu ya yi kaza, Hudu fa lauya ne. Bayan shi lauya, masanin shari'a ne. Bayan masanin shari'a, shi yasa na ce ka duba content na abun da Professor Mahmud Yakubu ya faɗa. In ka duba content ɗin, za ka gane abun da Hudu ya yi kam ya yi akan rashin gaskiya ko akan gaskiya. Kuma ya Allah wadare da abun da ya faru a Adamawa still. Don ina za
Ku da kuke ƙoƙarin wayarwa al'umma kan Alhaji Hussaini, ai ku ya kamata ku faffasa maganan saboda yadda al'umma su fahimci cewa lalle ku da kuke da gaskiya kamar da kuke ikirari.
Yanzu kan ɓaji mana, ba mun na a kotu ba, an yi magana true certified copy da ake neman nan, ba mun kai ba. Akwai abin da ya rage ne? Wannan dismiss da case da aka yi na fa, ba wai an yi dismiss akan wai an yi magana akan appeal din bane fa, a'a, an yi dismiss da case saboda an samu waɗansu takardun da babu daga ciki, ko kuma akwai abun da babu a ciki, shi yasa aka yi dismiss the case.
Supreme Court da kuke son zuwa, kuna tunanin cewa za su yanke hukunci saɓanin abun da waɗannan suka yi a baya ne?
So nawa aka yi haka kuma? So nawa aka yi? Gwamna nawa aka cikin aka ya Imo?
Kuma gwamna na a cikin Anambra.
Anya Alhaji
Ina zuwa, Supreme Court guda nawa ta cire?
Koma dogara da kotu.
Waye?
Kuɗin.
Ka ji wani magana a dogara kotu ba Allah ba. Mu abin da muke buƙata, Allah ya yi shari'an da ya dace akan al'umma Adama. Kai, bari ga ba fa akwai abin da ina zuwa ka ji ne.
Sun koma, Alhaji Hussaini, ku riƙi addu'a, kar ku je kotu.
A'a.
Haka ne.
Ai dama Allah ya ce ka nemi hakkinka, in aka taka ka, ka nema sai inda ƙarfin ka ya ƙare. In ka je inda yake ka ƙare, shi kenan, sauran sai ka bar wa Allah. Ai mun san duk abin da yake tafiya.
Akwai
Kuma da kuke yan jarida, kun san munaƙisan da yake tafiya, kuma in Allah ya yarda.
Ba mu sani ba.
Bina ne a Allah ka sani.
Ba mu sani ba.
A ai ba mu yi tare da ku ba.
Menene mun
Ai kun san munafukan da suke tare kuma ɗaya Da ka Kai da kanka ka zo ka gaya min waɗansu munafukan.
ba. Ku dai kuka san su, ku 'yan siyasa.
Kuma ana zargi daga cikin 'yan jam'iyyar ku ne.
Kar ka ce baka sani ba. A Ba ɗan jam'iyyar mu ba ne.
Wasu.
Ɗan jam'iyyar mu kam su ne tushe, wanda kuma zan fasa ɗan ɗin, amma ba yanzu ba, sai in Supreme Court ta in za ka sa ni a turmi ka daka.
Tushen mu na
Ina je ka daka ni, ka sa a turmi ka yi daka da ni, zan kira sunanka, zan gaya maka ba abin da ka isa ka yi. Ai ba taɓa gwamnatin da take ganin illa. Ka taɓa kallon SA da aka ba fiye da yadda ba kai tsammani ba, an bayar an rasa abin da ya kamata bayan, maimakon a yi matalaka aiki ake ɗauka ake abin da yake zalunci.
Wani aiki kuke buƙata yanzu?
Amma aikin ma akwai su ai.
Gada shi muke buƙata, ko hanya ko ruwa.
Shi me kuke buƙata?
Ni ya ce ina neman gada?
A me kake buƙata?
Duk talakan Adamawa yana son makaranta.
Faɗa mana, dama ya ce idan shi ji koken talakawa ana gaya mishi.
Allah ba zai iya ba, da ya ji koke da ya sake itace.
Amma Alhaji Hussaini.
Nace da ya ji koke da ya sake itace, da ya ji koke kuma da ya sa an ɗauke mu mun je tare da security, an je makarantun da muke faɗa. Da ya ji koke da ya sake ruwa, ga mu ga kogi ba mu da ruwa. Da ya ji koke da ya ɗauki hanyoyin da muka gaya mishi don ya yi. Da ya ji koke talakawa ba za su yi kuka akan maganar noma ba. Da ya ji koke na tsamu ka dakata Modibo Zubairu akan ka sa in kira sunan mutum ɗaya da yake ɓangare ka, kai haƙuri mu tafi a haka.
Alhaji Hussaini, watakila ka yi maganar SA, cewa wannan gwamnati ta ɗauki SA SA da yawa. Da kuka kai gwamnatin Dattijo Baba Mai Mangoro. Watakila a tarihi ba a taɓa gwamnatin ta yi SA ba. Sannan watakila ba kwa yaba ƙoƙarin wannan gwamnati inda ta yi a yaba.
Menene ta yi wanda za a yabe ta? Me ta yi wanda za a yabe ta? Ka dakata da ya kaji.
Watakila gwamnatin nan ba ta yi wani abun a zo.
Ina zuwa. Wallahi Baba Mai Mangoro ba za ka haɗa shi da kowa ba, don Baba Mai Mangoro ya yi mulki da adalci, ya kuma taimaka wa talaka, kuma jama'a da yawa a yau suna amfana da abun da mulkin ya koyi. Akwai wanda suke amfana da abun da mulkin Boni ya yi.
Kar ka manta wanda Baba Mai Mangoro ya taka Fintiri na kan gaba wajen taimakawa.
Akwai wanda suke A wurin cire shi ko a wurin cire shi?
Shi ne kakakin majalisa da ake koma.
A lokacin A shi kan yana haɗa ai Allah.
Sai ya Amma fa sai ya sa abun da
Da ya kai kai ka ta yadda ni ai yanzu ya dawo akan sa kayan mai gidan ki ne aka kiran yako.
Kamar ya sa mai gidansa.
Wike. Jandara da farin riga irin na Inyamurai.
To ai
A ya dawo ne mana ya nuna al'umma cewa yanzu kan tun da yana kan kujera ko ba ka ba, bari ya fitar da kalan shi ba irin kalan na Aminin Atiku wanda ya ɗauko shi a biri farare suka ɗauke suka kai shi, ya juya yanzu ya juya mai gidan shi baya ba, yanzu ya ɗauki asalin tsohon mai gidan.
Bakar hula kuma wa kafan waye?
A wancan kuma nashi ne daban, amma wani a ɗaya.
Tunda ba ku kuke zaɓa masa sutura ba, yana da inci ya sa kowace irin.
Shi ne muka ce ai kala, muka ce kala. Yanzu lokacin da aka yi SDP da Rimi yana son mutanen Kano su yanki katin SDP, da ya tashi sauka a jirgi sai aka gan shi da kaya duk gaba ɗaya kore gaba ɗaya, sai aka fahimci SDP za a yi.
Yanzu Gambo Bello na Kura, me yasa gwamnati tana iya ƙoƙarin ta, kuna siyasantar da ayyukan da gwamnati?
Waye mai ne ƙoƙari ta yi yin gada guda uku, gada uku, ko sai mota naira miliyan 600,000, shine gwamnati, shine gwaninta.
Yanzu haka fa an ce ɗalibai za su shiga makaranta.
Cewa ba musu hanya ƙofar gidajensu ba.
A ba ai ji mana, dakata, ai an ɗauko hanya, ai dorewa ne aka yi, an ɗauko guda ɗaya ne, an ce kuma dalilin zai sa ba za a yi mishi hanyar ba don yana magana yana tare da Binani, shi yasa ba za a yi ba, kuma ya ƙi yi.
Alhaji Hussaini, da ƙarshe menene saƙon ga ɗumbin al'umman jihar Adamawa?
To, saƙona daga al'umma Adamawa, farko musamman magoya bayan Aishatu Dahiru Ahmed Binani, da mu je mu kwantar da hankalinmu, kan mu tada hankali, kan mu yi fitina, mu tsaya. Wannan ba a jaruman ɗin ta fita ta tona jarumta kanta. Dama an ce mana a APC wulaƙantacciyar jam'iyya ce wanda ta mutu, An yarda ita masa ne ko almajiri ba zai ɗauka a bola ba, sai zama masan nan da aka yar ya mai da wani wankin hula zuwa dare. Sannan insha Allah kuma bukatanmu zai biya. Mu ci gaba da addu'a. Zan ba su addu'a guda ɗaya, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, ga dukkan wanda yake ƙaunan Aishatu Dahiru Ahmed Binani. Idan kuma Kirista ne, to ya dinga kiran Jesus, Jesus, Jesus a wani lokaci.
Bayan wannan addu'a ma an ce kun fara rubuta wa ƙananan yara Binani is coming a allon sha suna sha. Menene gaskiyar magana?
In an rubuta Binani is coming allon sha yana da kyau. Ai ba dai aya ne aka rubuta ba, ai ba suna ba ne, aya ne aka ce ko, amma ai ka san ba rubuta aya. Amma ni dai a gona na a kowane lokaci ina tara yara marayu ƙanana, ina roƙon Allah akan Allah ya kawo Binani don ita take tausayin talaka. Amma wanda suke zagon ƙasan nan, yan APC da suke sama, su jira mu. In dai Allah ya mana tsawon rai, in ba su zo ba za su aiko, in ba su zo ba za su aiko. Ina kira ga al'umman Adamawa, musamman masoya Aisha Dahiru Ahmed Binani, mu yi haƙuri, kan mu nemi masifa, karata da hankali, ba tsangwama ba komai. Insha Allah, insha Allah nasara yana tare da ita, domin duk abin da za mu yi shi bayan shiri daga Ubangiji ne. In Allah ya shirya abun nan haka zai, to ba mutumin da ya isa ya canja maganar Ubangiji. Muna tare da Allah, muna tare da tafiyan da ake, kuma ba za mu barta ba. Ni kan yanzu ne ma na sake jin cewa Binani na ƙara ƙaunanta fiye da wanda na ƙara ma. In akwai 100, to 100 bisa 100, 100 bisa 100, insha Allah.